إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya maganin shayi shayi
Ya shi ne.
An baka kuɗi. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya wanda ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka wanda muke kiransa Markazud Da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta yi daidai da ranar 8 ga watan Rajab, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 28 ga watan 12, 2025 miladiya, don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan hanya madaidaiciya, tare da bayani akan hanyoyin da suka kaucewa istiqama, hanyoyin da suka saba wa hanya madaidaiciya, wanda kuma suna nan da yawa, kuma akwai masu kira zuwa ga waɗannan hanyoyin, suke kamba masu, suke tallata su, suke kare su. Kuma da yake mana bayani akan waɗannan hanyoyi na ɓata don mu san su, mu kauce musu, don mu ci gaba da tafiya akan as-sirat al-mustaqim. Littafin wallafa ne na hamshakin malamin nan Taqiyuddin Abul Abbas Shaykhul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 81 a jerin giyar karatuttukan wannan littafi. Muna nan cikin dogon fasalin nan kuma mai matuƙar muhimmanci, faslun ya ta'allaku bis sama, fasalin da yake da alaka ta mas'alan as-sama, sauraro, wanda ya tattaro sauraron abubuwa na alkhairi da sauraron abubuwa na sharri wanda wasu suke ƙoƙarin halattawa, irin sauraron kiɗa da waƙa, har ma wasu suke ƙoƙarin mayar da shi ibada, wasu ma suke kai shi matsayin wajibi, wasu kuma suke barinsa a matsayin mustahabbi. Wai idan har sauraron kiɗa da waƙa zai ƙara maka nishaɗi, ya ƙara maka himma a wajen bin Allah da aikata ayyukan ɗa'a, suka ce mustahabi ne. Shine malam yake mai da musu martani akan wannan. To akwai wasu ire-irensu su kuma waɗanda suka halatta kallon sura mai kyau, sura mai kyau, mace mai kyau ko samari masu kyau, suka mayar da kallonsu wai ibada ne, saboda a ciki ana ganin wai ƙwarewar Ubangiji da hikimarsa da gwanintarsa wajen halitta. Don haka sai su samu mata masu kyau a majalisansu suna kallonsu, ko suna waƙa suna kallonsu, ko a samu samari matasa masu kyau ana kallonsu kuma wai da sunan ibada. Har ma suna kafa hujja da wasu hadisai na manzon Allah, wanda hadisan sun yi nan su kuma sun yi nan, cewa inna Allah jamilun yuhibbul jamal, wai Allah mai kyau ne kuma yana son kyau. Da haka tunda Allah yana son kyau, to kai ma ka so kyau, abu ne mai kyau. Alhali son da Allah yake wa kyau shine idan an yi amfani da shi ta hanya mai kyau, wanda ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum wa a'malikum. Kamar yadda muka karanta hadisin, hadisin ya zo da sigogi daban-daban. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum a wata ruwaya. Wani gurin kuma inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah abin da yake kallo ba kyan jikinka ko suranka ba. Ba ruwan Allah da kyan surarka matuƙar baka yi amfani da wannan kyan wajen aikata abubuwa na da'a ba. Ba ruwan Allah da dukiyarka matuƙar baka yi amfani da ita wajen aikata ayyukan da'a ba. Abinda Allah yake kallo zuciya da aiki. Shin akwai ikhlasi a zuciyarka ko babu? In an samu a zuciyanka akwai ikhlasi, kana yin aikinka dan Allah, sai a kalli abu na biyu, aikinka. Shin aikin ya dace da na manzon Allah? Ya dace da sunnar Manzon Allah? Haka manzon Allah ya karantar? Wannan ne abin da Allah yake kallo. Komai rashin kyanka, in an kalli zuciyanka aka ga aikin zuciyanka mai kyau ce, aikinka mai kyau ne, to kai ne mai kyan a wajen Allah. Shi kuma wancan mai kyan, komai kyansa, matuƙar an kalli zuciyarsa an ga lalatacciyar zuciya ce, babu ikhlasi, ba takawa, ba tsoron Allah a ciki, aka kalli aikinsa kuma aka ga yayi baran-baran da sunnar Manzon Allah, sunna ta yi nan, shi yayi nan, to ba ruwan Allah da wannan kyan, ba ruwan Allah da wannan kyan. Da aka ba kyan ne tsagwaron kyan ba ne abin dubawa. Inda kyau ne yake sa a fifita wani akan wani, da an fifita Annabi Yusuf akan sauran annabawa. To akan wannan qadiyar malam yake ta mana magana. To har ya zo kan mas'alar, ina jin gaban ƙarshe da muka tsaya, wanda ya magana akan su ahlul jamali was sura, mutanen da suke da kyau, suke da kyan sura, galibi Allah yakan jarabce su da alfasha. Shi yasa kyan ma wani lokacin yakan zamo annoba ga wanda Allah ya bawa shi. In namiji ne Allah ya bawa kyau, sai kaga mata suna bibiyarsa, fitintunu suna bibiyarsa. In mace ce Allah ya bata kyau, sai kaga ta kasa aure, ta kasa zaman aure, tana takama da kyanta. In yanzu ta bar gidanka, za a yi rububi a kanta. Wata ma ta bar auren ta je ta shiga karuwanci, wata ta shiga kiɗa da wake-wake, wata ta shiga gasar sarauniyar kyau, wata ta shiga kaza, wata ta shiga, duk hanyoyi ne na ɓata. To shi yasa Allah ya kira wannan abin da kyau yake kira zuwa gare shi, wanda shine abin da ya shafi zina da sauransu, alfasha. Domin kyau yana kai mutum zuwa ga aikata alfasha da aikata munanan ayyuka. Sannan ya zo ya karantar da mu cewa shi yasa sunna ta zo da tsari na bambance tsakanin maza da mata, da kuma tantance tsakanin maza da mata, da kuma rabe tsakanin maza da mata. Saboda ita alfasha ɗin nan da shari'a take gudu, galibi ba ta abkuwa sai idan an samu irin wannan haɗuwa ta maza da mata. Shi yasa idan aka ga mutum zai fitini, namiji zai fitini mata saboda kyansa, mata suna fitinuwa da shi, ana iya koransa daga gari a kai shi wani gari. Haka idan aka ga mace, ko kuma idan aka samu namiji da mace sun yi zina, idan samari ne, daga cikin ukubar da za a yi musu bayan an musu bulala ɗari ɗari shine kuma a sa su su yi kaso guda na shekara a wani gari wanda ba nasu ba, don a nesantar da su da inda alfashar take, saboda mai wannan ya zamo katanga a gare su wajen aikata wannan alfashar. To kuma dan me za a mayar da haɗuwar maza da mata da kallon mata da kallon kaza a ce ibada ne, bayan shari'a ƙoƙarin samar da abubuwa take yi na kariya da saddu zari'a domin kar a kai ga aikata alfasha, wanda kallon mata da kallon samari masu kyau zari'a ce zuwa ga aikata wannan alfashar? Don ta wannan hanyar ne ake zuwa a yi zina. Zina asalinta yana farawa ne daga kallo: nazratun fabtisamatun fa kalamun fa mau'idun fa liqa. Suka ce zina digon farko yana fara ne daga kallo. Nazratun kallo, fabtisamun sai murmushi. Da an yi murmushi to alama ce ta mun gane, mun gane ma juna. Da in ka kalli mace kaga ta yi abu san am ɗari da ta murtuke fuska, kaga ai ba za ka ga damar yi mata magana ba. Amma ka kalle ta ta yi murmushi, to kaga wannan ta baka sako kenan. Fa kalamu, to da an yi murmushi sai magana, sai a tattauna. Fa mau'idun, sai a yi alƙawari, to mu haɗu wuri kaza. Fa liqa, yana sai a haɗu a aikata ɓanna. Shi asalin abin daga me? Kallo ne. To ta yaya za a mayar da wannan kallon ya zamo me? Ya zamo ibada. Ta yaya za a mayar da shi ya zamo ibada? Shi yasa sunnar Manzon Allah shine raba tsakanin Maza da mata, da kuma nesantar da mutane daga abin da zai kai su zuwa ga aikata alfasha. Sunnar Manzon Allah da sunnar khalifofinsa shiryayyu shine a bambance tsakanin maza da mata, a bambance tsakanin masu iyali da gwagware. Shi yasa in an zo ibada, in aka zo sallah, maza su ne gaba, mata su ne baya. Su ake mai da su baya, maza su koma gaba, saboda a raba tsakaninsu, kar su cakudu da juna. Idan an yi sallan an ƙare, manzo Allah yakan hana wa maza su fita, sukan zauna a inda suke, sai mata sun fice gaba ɗaya, sannan maza su fita daga baya, saboda gudun kar a cakudu. Magabata yadda suke ƙoƙarin kiyayewa, har ta kai manzon Allah ko Sayyidina Umar lokacin da yake cewa wannan ƙofar inda mun bar wa mata ita da abin yayi kyau. Aka samu wani daga cikin sahabban manzon Allah wanda shine Abdullahi dan Umar, tun daga ran nan bai sake shiga ta wannan ƙofar ba, saboda an nasabta ƙofar zuwa ga mata. Annabi ya umarci mata cewa idan suna tafiya su daina tafiya a tsakiyar hanya, su riƙa tafiya a gefen hanya, ko wannan gefen ko wannan gefen. Sayyidina Ali yake jan hankalin mutane akan cewa shin ba kwa kishin matanku suna zuwa kasuwa suna haɗa kafaɗa da kafaɗa da ƙattun mutane ko ƙattun arna? Kai ba za ka yi kishin haka ba? Magabata saboda kishi ko kasuwa ba sa iya bari matansu su je, saboda gudun haɗuwa, don wuri ne na cinkoso, jikinka zai iya, jikin mace zai iya haɗuwa da jikin wani namiji, duk da ba wai haramun ba ne, amma saboda mai ƙoƙarin toshewa. Yanzu kalli nan, wannan kasuwar duniya ce ko ta lahira, nan wurin ka je ka gani in za ka shiga sai ka yi jira mata sun kauce, in kana da kyankyami, kana da takatsantsan. In kuma baka da takatsantsan, haka za ka kutsa ka gogi bayanta, ita kuma ta sunkuya tana taɓa abubuwa, ko ka gogi wani ɓangare na jikinta, ko ita ta gogi jikinka. To amma da yake abin ya zama ruwan dare, ko a jiki wani ko a jikinsa, alhali kuma wannan abu ne da bai dace ba. To sai muka ci gaba, ya ce wa kazalika lamma qadima al-muhajirun al-madina. To haka abin ya kasance lokacin da muhajirai suka zo Madina, suka yi hijira daga garuruwansu suka dawo Madina. Kana al-uzzabu yanziluna daran ma'rufatan lahum. Ya kasance gwauraye, duk wanda ya yi hijira ya dawo Madina, inda gwauro ne ba ya da mata, to sukan sauka a wani gida sananne nasu, gidansu ne sananne. Akwai abin nan ashabu suffa, inda an ware musu gurinsu daban, inda nan suke kwana kafin ka samu Allah ya hore maka kai gidan kanka. Wuri aka ware musu na kansu inda suke sauka gwagware. Ita gidan ɗin mutamayyizatan an duril mutaahilin, gida ce da aka bambance ta daga gidajen masu iyali. An bambance gidan da gidajen masu iyali. Masu iyali masaukinsu daban, gwagware masaukinsu daban. Haka ya kasance a lokacin da ake yi hijira daga Makka zuwa Madina. Fala yanzilu al-azbu bainal mutaahilin, duk wanda yake gwauro ne to baya sauka tsakankanin mutane masu iyali. Wanda wannan abu ne da ya kamata a kiyaye shi, hatta ga masu gina gidaje, masu halinmu da suke gina gidajen haya. Zai kai gida guda da gidaje da yawa na haya a ciki, mutum huɗu ko mutum biyar su kama haya a gidan. Kai duk wanda ya zo ba ruwanka, kai kuɗi kake nema. To sai a samu wasu gwauraye sun zo sun kama gida, ko gwauro guda ɗaya ko gwauraye su haɗa kuɗi su 10 su kama gida, ƙatti a cikin gida. Kuma ga masu aure, ga gwauraye ga masu aure. To wannan kusancin shari'a ba ta yadda da shi ba, sai dai a yi gidajen gwauraye daban. Masu kuɗi in kun tashi gina gidaje, ka gina gidajen da na gwauraye ne, sannan ka gina gidajen da masu aure ne. Ba wanda zai kama haya a gidan sai masu aure, wannan kuma na marasa aure ne. Amma a cakuɗa ɗin kuskure ne. Sahabbai sun fi mu tsarkin zuciya, amma duk da haka saboda takatsantsan annabi ya raba tsakanin gwagware da masu aure da masu iyali. Ya ce wa hadha kulluhu li anna ikhtilata ahad as-sinfaini bil akhari Sababul fitna. Wannan duka manzon Allah ya yi shi ne saboda cakuduwar ɗaya daga cikin sunfin guda biyu ya cakudu da ɗayan, wato sunfin mata da sunfin maza, cakuduwarsu sababul fitina, yana zama sababin faruwar fitina. Duk inda ake samun haɗuwar maza da mata a cakuɗe wuri guda, to wannan yana zama sababin da yake janyo fitina. Shi yasa hatta gurin da yake akwai larurar haɗuwa maza da mata kamar sallah, to sai a ware, a yi gurin maza daban, gurin mata daban. Har a makarantunmu na gwamnati yana da kyau a bi tsarin, in ma ba a ware makarantun maza daban na mata daban ba, to a riƙa raba ajin gida biyu. Nan ɓangare a yi kujeru, tsakiya a yi hanya mai wucewa. Nan ɓangare zama kujerun mata ne zalla, nan ɓangaren kujerun maza ne zalla. In dokar ƙasa ba ta hana ba, a matsayinka na malamin makaranta kana karantarwa, kana iya wa ajinka haka, in dai doka ba ta hana ba, ba ta hana ba. In kuma doka ta hana, to su malaman makarantar Ahlus Sunna suna iya rubuta, tunda yanzu lokaci ne na kowa ya faɗi abin da yake da buƙata na yanci, lokaci ne na yanci. Ku rubuta, ku haɗa kai masu kishi, ku rubuta ku tura wa gwamnati wannan buƙatar, sai a yi duba zuwa ga wannan don a yi wannan gyaran. Amma ka samu namiji da mace a zaune a kujera guda a cikin aji na karatun boko, wannan gaskiya kuskure ne. Wani wurin ma za ka ga mace an sa ta tsakiya, nan namiji, nan namiji, ita kuma tana tsakiyarsu, kuma su yi awa 5, 6 zaune guri guda tare. To wannan ba ƙaramar matsala ba ne, kuskure ne. Shi yasa kake ganin matanmu na Nijar ba su da ƙyanƙyamin maza, saboda sun saba tun daga gurin lakwal. Ta saba zama da namiji wuri guda, jikinta na taɓa jikinsa, ta saba hannu da shi, ta saba runguma shi. To da haka hatta girma ba ta ƙyanƙyami. Kalli matan Najeriya, sun ɗan fi mu shayi. Matan Najeriya da wuya ka ga mace kun yi musafa haka ido da ido, ko kun haɗu, kun haɗa jiki, saboda su a can ana kula da wannan. Haka Sudan, lokacin da muka yi karatu a madarasa ta gwamnati a Sudan, to can aka haife mu, can muka tashi, can muka yi karatu. Su can karatun lakwal ne, amma da Larabci ake yin shi. Yadda ake na lakwal ɗin da wannan ilmumuka da duk ake karantawa, ana karanta su, amma su da Larabci ne. Kamar yadda mu nan kawai a yi lakwal amma a riƙa yi da Hausa ko a riƙa yi da yaren ƙasa, to su can haka suke. To haka ake raba kalas, ɓangaren maza daban, ɓangaren mata daban. A inda ba za a iya raba tsakanin makarantar mata daban, makarantar maza daban ba, to sai a raba, nan ɓangaren mata ne, nan ɓangaren maza ne. In an tashi daga karatu, ku maza ba za ku tashi ba sai mata sun fita, sai mata sun fita, sannan ku maza ku fita daga baya. To kaga wannan sai a tashi da tarbiyya ta mato wannan taka tsantsan din. Amma munan da ba mu da wannan, sai kaga an tashi kowa ya ba wani hannu, ya ba ta hannu, ta ba shi hannu. Mace ba ta jin kyankyamin ta ba namiji hannu wanda ba muharramin ta ba. To daga wannan tarbiyyar ne an tashi tun daga lakwal da wannan matsala. To duk inda aka samu cakuɗuwar maza da mata, sai an samu fitina a wannan gurin. Aikin haji larura ta sa dole bai yiwuwa a iya ware maza daban, mata daban. Aka wakilta kowa da imaninsa. Kuma akwai doka a wajen aikin haji, ko matarka ta aure ce, haramun ne ka yi duk wata mu'amala ta sha'awa da ita. Haka Allah ta'ala ya ce, fala jidala wala fusuqa, fala rafasa wala jidala wala fusuqa fil hajji, ko fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. Duk wata mu'amala ta aure, hatta maganganu irin na soyayya na sha'awa ba a so, wanda zai ja hankali, balantana aikata wani abu na fasikanci irin su sata ko wani abu irin wannan, ko jayayya ja'in ja, an hana. To wannan sai zamo larura ce, an zo dawafi, maza da mata ana dawafi tare, kowa an wakilta shi da imaninsa, a gaban ɗakin Allah kake.
Kar ka yadda ka yi wani abu da zaka saba ma Allah, sai abin da ya zamo larura. Amma in ba nan ba, to cakuduwar maza da mata a guri ɗaya sababi ne na fitina. Farrijalu idza ikhtalatu bin nisa kana bi manzilati ikhtilati an-nari wal hatab. Malai ce su maza idan suka cakudu da mata, to matsayinsa ɗaya da cakuduwar wuta da itace. Idan aka haɗu da wuta da icce, aka haɗu aka yi makotaka, ana kwashewa lafiya? Ba a kwashewa lafiya. To haka duk inda aka haɗu maza da mata, to kamar an haɗa wuta da ice ne. Kamar yanzu ma a ce an haɗa wuta da fetur ne, wuta da essence, na san ko ba zaman lafiya, dole fitina za ta faru. Wa kazalika al'azbu bainal ahilin. To haka gwauro idan ya samu kansa tsakanin masu iyali, faruwar hakan fihi fitnatun, akwai fitina a cikin haka, a cikin yin hakan, li adami ma yamna'uhu, saboda shi baya da abin da zai masa garkuwa daga sha'awa. In mai aure ne yana da matarsa, ko fitowa ya ga matar wani ta ja hankalinsa, sai ya shiga ɗakinsa, yana da tashi matar, ya je ya huce haushi. Amma shi gwauro baya da zai, ya fito ya yi daidai da matar wani ta fito, ya ganta ta ja hankalinsa, ba yadda zai yi. To kaga sai ya je ya aikata zina, ko ya fada mata, ko kuma ya aikata abin nan, ya bi hanyar da zai bi ya yi zina da ita ko da wata. Don haka dai su gwauraye samuwarsu a tsakanin masu aure, yana zaune tare da masu aure wanda suke tare da matansu, fitina ce, saboda shi bai da garkuwa, bai da abin da zai hana shi aikata fitina. Fa innal fitnata takunu liwujud al-muqtadi wa adam al-mani. Saboda ita fitina tana kasancewa a lokacin da aka samu abin da yake hukunta faruwarta, wa adam al-mani, kuma aka rasa abin da zai hana faruwarta, to sai ta faru. Al-muqtadi shine haduwar maza da mata. Abin da yake hukunta faruwar fitina, haduwar maza da mata. In dai maza da mata za su haɗu, to wannan kamar an samu wani abu da yake zama sababin faruwar fitina. Sannan idan an rasa aure, ya zama babu aure, gwauranci ne, ita ba ta da aure, shi ba da aure, sai aka haɗu, to wannan rashin auren rashi ne na wani mani'i da zai hana aukuwar fitina. An rasa katanga, don auren shine katanga. Ka yi aure sai zane maka katanga. In ka yi aure sai ya zane maka katanga daga zina. Shi yasa matan aure ake ce musu almuhsanat, katangaggu. Sun samu wani abu da yake katange su. Shi ma miji, namiji a ce masa muhsin, saboda shi ya samu wani abu da yake katange shi daga fadawa alfasha. Ya samu wata rigar kariya wanda shine aure. Shi yasa wuce ganin kuskuren mawaka da 'yan fina-finai, su ba su da aure, su ma matan ba su da aure, wasu zaware ne, wasu 'yan mata ne. A zo a haɗu a hotel, kuma a bar gari a tafi wani gari, an tafi shooting, ana kwana tare, an cakudu, an zo za a yi shooting, maza da mata, ita gwauruwa shi gwauro, su gwagware. Ko da yana da auren mato, matar tana gida ya baro ta, an tafi wani gari shooting, za a yi wata 1 ko sati 2 ko sati 3, za a kama hotel a ci a ƙoshi. Kuma shooting ɗin nan dole za ki fito ko a matar aure ko a kaza ko a kaza, da sutura wadda take jan hankali. Sannan kuma a ce wai za a yi wannan abubuwa duka a ƙare kuma a zauna lafiya ba wata fitina. Haba haba. Shi yasa kake ganin matan da zarar mace ta fara fim, shekara 2, shekara 3, sai ganta da motar miliyan 25, miliyan 10, ka ganta da waya ta miliyan 1.5 ko miliyan 2, shekara 2 da fara fim. Amma a cikin fim ɗin akwai namijin da ya yi shekara 20 ana yi tare da shi, 30, shi ko keken baya da shi, shi ko keke bai da, shekara 30. Shi inda fim ne yake ba da kuɗin da shi ya kamata a ga kuɗin tare da shi.
Amma ita da shigarta shekara 2, shekara 3, musamman in tana da kyau, to manyan mutane ne suke bibiyar su, manyan 'yan siyasa da manyan masu kuɗi da yawan da manyan ɓata gari. Shi wani tunda ya saci kuɗin jama'a da yawa ya ɓoye kuɗin, bai san ma yadda zai yi da su ba, shirye yake ba ta miliyan 100 inda za ta yadda da shi. Zaka zai iya ba ta mota, zai iya ba ta waya mai tsada, zai iya ba ta ko miliyan nawa take so, ya ba ta gida a birnin da take so ya saya mata, kawai don ya samu mu'amala da ita na ɗan lokaci shikenan. Saboda Allah ya jarabce shi da wannan musibar. Shi in ya ga wanda yake so, in dai ba ya fasadi da ita ba, ba zai taɓa samun natsuwa ba. Allah yana jarabtar mazinata da wannan. Duk a tara mashi matan duniya ya yi zina da su, sai mace guda ɗaya ce kawai ta rage, sai ya ji yana sha'awar ina ma ita ma wacce ya ɗanɗana ta. Duk matan duniya ya yi zina da su, guda ɗaya ce bai samu ba. To duk da haka bai samu, ji yake har yanzu bai gama morewa ba, in dai ba ya yi zina da guda ɗayan nan ba. Wannan ka'idar mazinaci kenan. Ita kuma wannan da ya same ta na wani ɗan lokaci, to zuciyarsa yanzu ba ita take yi ba. Da wanda ya baro matarsa ta aure, iyakacin mu'amalarsa da ita ta ɗan lokaci ne. Shi yasa matan ma suke yi musu tarko, sai ta ɗora waya ko wani abu kafin ya shiga ban ɗaki yi wanka, sai ta ɗora wayar ta a can saman wani kwaba bai gani ba, tana filme kafin ya dawo. Ya zo duk ya abin da zai yi da ita, wayar ta tana naɗewa. Su ci gaba da mu'amala, sai bayan wata 2, wata 3, sai ya watsi da ita, sai ya nemi wata sabuwa. Alhaji, ya aka yi aka yi, haba ke ai sai yanzu a yi haƙuri saboda abubuwa sun yi yawa, sai dan fara mata haka haka. To ashe ita daman tana da tarko. Yana gida 11 dare sai ya ga kilin, yana budewa sai ya buɗe, sai ya ga bidiyo, yana budewa sai ya gan shi, ga shi ne shine yake zina da ita. To ko ka ba da kuɗi ko in saki bidiyon kowa ya gani. Shi kuma ya san an saki bidiyon siyasansa ta lalace. To dole duk abin da take so zai yi mata don kar ta saki wannan bidiyon. Da haka suke yaudarar mata, suke yaudarar maza, manyan mutanen nan. Da haka ake bi ana yaudarar su. Sai kaga an sa shi abu amma ya kasa, dole sai ya yi, saboda akwai wani tarko can da aka ɗana masa. In bai yi ba to shikenan za a fallasa shi. Duk mai janyo wannan fitinar haɗuwar maza da mata. Haɗuwar maza da mata, an halatta fim, an ce sana'a ce, an ce tarbiyya ce, an ce karantarwa ne. Wani ma har yana cewa abinda malamai suke yi haka shi ma su ne 'yan fim suke yi, duk ɗaya ne. Su kawai suna yi ne a magance, mu kuma muna yi ne a aikace. Haka suke cewa, wai duka ɗaya ne, ba wani bambanci. Wani ma cewa yake yi 'yan fim sun ma fi malamai isar da sako. Dubban shekaru da aka yi ana isar da sako, ba a san da kyamara ba ma, ko ya aka yi saƙon ya isa? Shi saƙon 'yan fim kafin ya ba da amfani guda ɗaya sai ya ba da ɓarna guda 10. Kuma kafin a kai ga kai isas da saƙon sai an aikata ɓarna 100 a baya. Kafin a kai sai an haɗu maza da mata, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sannan a yi. In an yi kuma, in an sake shi, kafin a samu alkhairi guda cikinsa sai an samu ɓanna 10. Abubuwa da yawa da za su gwada a cikin fim ɗin na ɓarna, in ba da suka nuna aka ga yadda ake yi ba, wani bai san ma yadda ake yi ba. Wata mace ba sai da za ta yi ta ha'inci mijinta ta yi zina ba, in dai ba da ta gani a cikin fim ɗin kaza da aka yi ba, wata mace ga yadda ta yi, ga yadda ta yi, anan za ta kwaikwaya. Wata mace ba ta san yadda za ta yi ta je wajen boka ba, sai ta gani a cikin fim yadda aka yi. Fim ɗin nan shine zai sa mata sha'awar zuwa wajen boka, dan ta ga an yi kuma ya zama kamar yankan wuka, za ta ɗauka da gaske ne, za ta fara mu'amala da bokai. Wanda za su yi kidnapping ba san yadda za su yi ba, suna da ji ana faɗa amma ba san yadda ake yi ba, sai da suka ga an shirya yadda ake yi a fim suka koya. Wani na ba da labari cewa a America ana aikata abubuwa na ɓanna irin fashi da kaza, amma abinda aka samu ya linku Bayan an haska fim na farko a sinima, bayan an haska fim ɗin, sai da aka samu ƙaruwar laifi fiye da yadda yake faruwa a baya da fiye da kashi 80 cikin 100. Ƙaruwar laifi kafin a haska fim irin wannan na daba da bindiga da kaza. A baya ana aikata laifuffuka irin na fashi da kaza, amma bayan an fara haska sinima, laifi ya karu da kusan kashi 80 cikin 100 fiye da yadda yake faruwa a baya. Sannan za ka zo ka ce kuma fim wai gyara yake kawowa, tarbiyya yake kawowa, ai mu mun yi ne dan a gani, kar a yi. To gaskiya wa'annan abubuwan dukkan su barna ne, babu wani abu na alkhairi ciki. Malam ya ce wa kadhalika azabu bainal ahilin. To haka idan an samu gwauro a cikin mata masu iyali ko a cikin mutane masu iyali, fihi fitnatun, akwai fitina tare da shi, li adami ma yamna'uhu, saboda rashin abin da zai hana shi ko rashin abin da zai hana faruwar fitinar. Fa innal fitnata takunu li wujudil muqtadi wa adamil mani. Na karanta wannan. Fitina tana faruwa saboda samuwar abin da zai hukunta ta, abin da zai sa ta faru, da kuma rashin abin da zai bayar da kariya daga gare ta, wanda shine aure. Fal mukhannathu alladhi laysa rajulan mahdan, shi dan daudu wanda ba namiji ba ne zalla, wala huwa imra'atun mahdha, kuma shi ba mace bace zalla, yana manzila bainal manzilataini, shi ba namiji zalla ba, ba mace zalla ba. A halitta namiji ne, amma a sifa da karairaya da magana da kaza da lankwashe-lankwashe mace ne. To irin wannan la yumkinu khalatuhu bi wahidin min al-fariqayn, to baya dacewa a cakuɗa shi da ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu. Baya dacewa a bar shi ya riƙa haɗuwa da maza, tunda shi yana da wasu kamantacceniya da mata. Sannan baya dacewa a bar shi kuma ya riƙa cakuɗuwa da mata, wanda a ɗabi'a 'yan daudu sun fi cakuɗuwa da mata fiye da maza. Ana haka ɗabi'an take, sun fi cakuɗuwa, sun fi mu'amala da mata. Duk inda zaka gansu suna tare da mata. To ba daidai ba ne a bar su tare da mata, sun da me maza ne, a halittar su maza ne, to bai dace ba. To tunda haka ne, fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi ikhrajihi min bainin nas. To sai manzon Allah ya umarni a fitar da dan daudu daga tsakankanin mutane, a ware musu wajen su daban, ko unguwar su daban, ko wani abu daban wanda ba sa cakuduwa da waɗannan, ba sa cakuduwa da waɗannan, saboda su wani jinsi ne mai zaman kansa, ba maza ba, ba mata ba, suna sun mai da kansu wani abu tsaka-tsakiya tsakanin maza da mata. To sai a yi musu jinsin su daban, yadda shari'a take ware maza daban, mata daban. To ga wani jinsi shi kuma ba maza ba, ba mata ba, suna tsaka-tsakiya, su ma sai a ware su, a yi musu nasu abin nan daban, a yi musu nasu mazauni daban. Wa ala hadha al-mukhannasi min as-sibyan, ko wa ala hadha al-mukhannasu min as-sibyan wa ghayrihim. To a bisa wannan magana da muka faɗa, shi dan daudu min as-sibyani wa ghayrihim, wanda yake daga cikin yara ƙanana, wa ghayrihim da wasunsu, la yumakkanu min mubasharatir rijali, to ba a bashi dama ya riƙa cakuduwa da maza, yana runguma su, yana abin nan, tun shi dan daudu ne, yana da sifa ta mata. Wala yanbaghi an yu'ashara abin nan, wa an yu'ashara almar'ata, ko abin nan, wala yanbaghi an tu'ashara almar'atu almutashabbihatu birrijali an-nisaa, kuma baya dacewa mace wadda take kamantacceniya da maza ita ma ta riƙa rungumar mata ƴan uwanta. Ai akwai mata wanda kuma su ƙoƙari suke su mai da kansu maza, ko kamar yadda su ƴan daudu maza ne suke ƙoƙarin mai da kansu mata. To sannan akwai mata wanda su kuma suke ƙoƙarin mai da kansu maza, ita haka kawai take su, siffar maza, suturan maza da kaza. To in an samu irin wannan matar, baya dacewa a barta ta riƙa rungumar maza, tana musafaha da su, tana zama tare da su, tana cakuduwa da su, tunda ai asali mace ce.
Mun gane wannan duk dan gudun fitina. Yace bal yufarraqu baina ba'd az-zukran wa ba'd an-nisa idza khifat al-fitna. Ce bal a shar'ance ana rabe tsakankanin maza da wani sashi na mata idan an ji tsoron fitina a cakuduwarsu. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a wani hadisi: muruhum bis salati li sab'in wadribuhum alaiha li ashrin wa farriqu bainahum fil madaji. Wannan ƴaƴanka ne ma da ka haifawa da kani. Yace ku umurce su da yin sallah suna ƴan shekara 7, ku dake su akan ta idan suna wasa da ita in sun kai shekara 10, sannan ku raba tsakanin makwancinsu in sun kai shekara 10. Hatta mata a daina bari suna kwana tare, kowa a yi masa shimfiɗarsa daban. Wannan ya danganta da halinsa. In mutum yana da hali ya yi ɗakin maza daban, ɗakin mata daban, kowa da shimfiɗarsa daban. In bayi da hali dole sai sun kwana guri ɗaya, to a raba makwancinsu, mai makwancin maza daban, ɓangaren maza, ɓangaren mata, kuma kowa da zanensa na rufa. Ba daidai ba ne in yara sun kai shekara 10 ka ba su bargo ɗaya su riƙa rufa su biyu ko su uku. Kowa da zanin na rufa, kowa da yar tabar masa, haka ya kamata. Za a yi ƙoƙarin raba su da gwargwadon abin da ake da shi na halin yin haka, da kuma gwargwadon yadda ake ganin akwai fitina, wanda kana iya gane ɗabi'un yaran, wanda shi zai sa a nesanta su da juna da gwargwadon abin da aka gani. Wa da ƙani ne, amma maza Allah ya ce a raba makwancinsu. Me yasa? Saboda tsoron faruwar fitina. Hadisin hasanun ne sahih, Abu Dawud ya fitar da shi da lamba ta 495 a kitabu salah daga Abdullah bin Amr bin al-As. Wa sahahahu al-Albani hunaka, Albani ya inganta shi a sahihi Abi Dawud. Yace walahu ruwayatun hunaka, yana da wata ruwaya a can kuma a sahihi Abi Dawud din da lamba ta 4900 da lamba ta 494 a can abin nan sunan Abi Dawud, wanda ya ruwaito an Sabrata radiyallahu anhu, Sabra bin Ma'bad kenan, Sabra radiyallahu anhu biduni dhikri at-tafriq fi al-madaji. Amma a wannan ruwayar ba a samu ambaton raba tsakanin makwanci ba, an dai ce a umarce su da sallah a kuma da ke su in sun kai shekara 10 ba sa yi. Amma maganan raba tsakanin makwanci shi bai zo a wannan ruwayar ba. Amma a ruwaya ta gaba ta 495, hadisi na 495, ruwayar Abdullah bin Amr bin al-As ita ce ta zo da ambatan raba su ko raba tsakanin makwancinsu. Malam ya ce wa qad nuhiya an mubasharati ar-rajuli ar-rajula fi sawbin wahid. Hakika an yi hani game da namiji ya kwanta da namiji a cikin zani guda ɗaya na rufa. An gane, in sun kai shekara 10 to an hana, ba a ba da bargo ɗaya yaro biyu, ko da maza ne, ku kiyaye, ko da maza ne su rufa da wannan bargon su biyu, ta yadda za su riƙa haɗa jiki suna runguman juna a cikin bargo. An hana wannan, wanda wataƙila wannan ma ba mu san da haka ba. Ko namiji da namiji ne ba a ba su bargo ɗaya a ce su rufa, wanda kuma zaka ga haka muke yi, musamman yanzu lokacin sanyi ne, daga 'ya'ya uku an sa su cikin bargo ɗaya, ba daidai ba ne. Wa an mubasharatil mar'atil mar'ata fi sawbin, haka kuma an hana a haɗa mace da mace, ko da 'yan uwa ne, su kwanta a shimfiɗa ɗaya da zani ɗaya na rufa. Shi ne ce fi saubin wahidin, a cikin zani ɗaya. Ya sa lamba, ya ce hadisin sahihun bi shawahidi, hadisin sahihi ne, ya zamo sahihi ta dalilin shawahid da ya samu. Rawahu Ahmad wa Tabarani, Imam Ahmad da Tabarani sun ruwaice shi. Wa da'afahu al-Haythami, Haythami ya raunana shi, ko wa da'afa al-Haythami riwayat al-Tabari, al-Haythami ya raunana riwayat Tabari. Wa huwa fil majma'i, yana cikin Majma'i Zawaid, juz'i na 8, shafi na 102, daga an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir yarda Allah ya tabbata gare shi. Wa qad sahahahu inda Ahmad aidan min riwayat Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kuma ya inganta shi daga ruwayar Ahmad aidan shi ma min riwayat Ibn Abbas, Amma daga ruwayar Ibn Abbas ba Jabir ba radiyallahu anhuma. To wannan sai yi wa wancan shaida. Haka hadisin sahihi ne bi shawahidi. Mai hadisi yake karantarwa? Ba a haɗa maza in dai sun kai shekara 10, to ba a haɗa su su kwanta a cikin shimfiɗa ɗaya. In sun kai shekara 10 ba a haɗa su su kwanta, ko da maza ne zalla, da zane ɗaya. Haka in mata ne, haka mata. To balantana a haɗa namiji da mace a shimfiɗa guda, min babi aula a hana wannan. Ya ce kuma an yi wannan hanin ma annal qauma lam yakunu ya'rifuna at-talawuta was-suhaq, tare da cewa mutanen da manzo Allah ya hana wa wannan, su a al'adar su ma ba su san da wani abu luwaɗi ba, haka ba su san da wani abu maɗugo ba, ba su san wannan ba. A ɗabi'ar su ba su da wannan ɗabi'ar ta luwaɗi da maɗugo, ba su san da wannan ɗabi'ar ba. Wa inna ma huwa min tamami hifzi hududillah. Amma an hana namiji da namiji su kwanta a shimfiɗa guda da zane ɗaya, ko mace da mace su kwanta a shimfiɗa ɗaya su rufe da zane ɗaya, domin a kiyaye iyakokin Allah. Yin hakan yana daga cikin cikar kiyaye dokokin Allah, kama amara Allah bidhalika fi kitabihi, kamar da Allah ya yi umarni da wannan a cikin littafinsa. Fatilka wa tilka hududullahi fala ta'taduha, a wata ayar fala taqrabuha. Wa qad rawa anna Umara balaghahu anna rajulan yajtami'u ila nafar min as-sibyan fanaha an dhalik. An ruwaito cewa Umar Ibn al-Khattab ya samu labarin cewa wani mutum yana haɗewa da wasu yara matasa, yara ƙanana haka matasa, suna haɗuwa wani guri suna ɗan yin wasu abubuwan su a tsakaninsu, su killace su keɓance. Da ya ji labari, fanaha an zalika, sai ya hani game da wannan. Wani mutum ne aka ce ana ganin su suna haɗuwa da wasu yara matasa a wani guri suna killacewa. Da ya ji labari sai ya hana. Maza ne kuma, sai ya hana. Ba a san me suke yi ba, kuma ba a san fitinar da za ta abku ba a wannan lokacin. Wa ablagu min dhalik, abin da yafi wannan kai makura, annahu nafa man shabbaba bihi an-nisa'u wa huwa Nasr bin Hajjaj. Abinda yafi wannan kai makura, Sayyidina Umar ya sa an kori wani mutum da mata suke ƙoƙarin sifata shi da begen shi da yi Musa waƙa. Wani mutum ne mata saboda kyan halitta da Allah ya masa, sai aka samu wata mata da ta gan shi kawai da ta koma gida sai ta yi ta rera baituttuka na waƙe, tana faɗar sifofinsa a cikin waƙa. Sunansa Nasr bin Hajjaj. Lamma sami'a, ya ce lamma sami'a imra'atun abana lamma sami'a imra'atan shabbabat bihi wa tashtahihi. Lokacin da Sayyidina Umar ya ji wata mata tana son sa har tana yaban kyansa a cikin baituttuka na waƙe, wa tashtahihi, tana marmarinsa, tana sha'awarsa, sai Sayyidina Umar ya sa aka kore shi daga garin Madina. Wa ra'a hadha sababul fitnati fajazza sha'rahu. A karan farko Sayyidina Umar sai yake ganin wannan fa sababi ne na fitina, sai ya sa aka aske masa gashin kansa. Ka san mutum in aka masa kwal kwabo yana rage kyau ko? Sai ya sa aka yi masa aski don mata su rage sansa. La'alla sababal fitnati yazulu bidhalik, mai yiwa in an masa aski sababin fitinar ya gushe da wannan askin. To da ya masa aski, fara'ahu ahsanan nasi wajnataini, sai ga kuma yafi kowa kyan kumatu. In ka kalli kumatunsa sai ka ga suna da kyau, duk da an masa aski yayi kwalkwabo, amma kuma fuskansa da kumatunsa masu kyau, suna haske suna sheƙi. Kai, sai na Umar ya ce wannan fa ai ba za ta saku ba. Fa arsala ilaihi, fa arsala bihi ila Basra, sai ya sa aka ɗauke shi daga nan Madina aka maida shi Basra, ya koma can garin da ba nasu ba, inda ba a san shi ba. An gane? Kafin mata su gane shi, to kaga dai tunda bako ne, kafin ya gama zama ɗan gari har a san shi, ba za a fitinu da shi ba.
Abin da ya faru kenan. Summa innahu ba'asa yatlubu al-quduma ila watanihi. Sannan bayan wasu lokuta sai ya aiko wa Sayyidina Umar sako, yana buƙatar da Allah a bar shi ya koma garinsa da zama. Wa yazkuru alla dhanba lahu, yake ba da labari shi baya da laifi, shi Allah ne ya halice shi da kyau, ba shi ya halicci kansa ba. Da haka me laifin sa? Da Allah a bar shi ya koma garinsu. Fa aba alaihi, Sayyidina Umar ya ce ai san ba za ka koma garinku ba. Me yasa? Saboda an san shi a garin. Ta yiwa garin da yake ba Madina ba ne, ta yiwa ba Madina ba ne, amma wani gari ne da yana ƙarƙashin mulkin Sayyidina Umar. Ya ji labarinsa, sai yasa aka kore shi daga garin, aka mai da shi Basra, garin da ba nashi ba kenan, tunda ba a faɗi garin da yake ba. Tana yiwa a Madina, ta yiwa wani garin ne. Galibi hakan za ta fi faruwa a wasu garuruwa wanda ba Madina ba, saboda Madina zaka ga akwai ƙarancin fitintunu a cikinta. Faruwar irin wannan abubuwa yana abin nan. Faruwar irin wannan abubuwa ya fi faruwa a wasu gurere inda ba nan ba, duk da nan ɗin ma ba za a ce ba nan ba ne. Da haka dai ya aiko sai na Umar sako da Allah a bar shi ya koma garinsu. Sai na Umar yake yadda, wa qala amma wa ana hayyun fala, ya ce matuƙar ina raye ba za ka taɓa komawa garinku ba. Mata suna ganin ka suna maka waƙa, ai ba zai yi ba. Mata suna ganin ka suna waƙa, suna ruɗuwa da kai, suna son, suna marmarinka, har suna faɗa cikin waƙe. Matar da ta kasa danne sha'awarta da soyayyarta da ta ganka har ta zo tana maka waƙa, to me ba zai faru ba? Komai zai iya faruwa. A Sudan an yi wani mawaƙi, ana ce masa Muhammadu Wardi. Ya yi lokacin in ya fito yana waƙa mata binsa, sai mace kawai ta fito daga gida kawai ta bi shi. Shi ma sai da aka dakatar da shi, aka kore shi na wani lokaci, ya koma Amerika da zama da sauransu. Aka kore shi daga Sudan. A Nijar an yi wani a Maraɗi, wani gurgu ne. Shi ma idan ya fito yana waƙa a titi, mata sai su ta fitowa. Ina ruwanku da sunan shi?
Allah ya bar magani shi.
Shi ma sai da aka hana mishi waƙa a kan titi, sai dai ya riƙa yin waƙa a gidajen rawa irin su MGC da sauransu, amma ya yi waƙa a kan hanya aka hana, saboda mata suna fitowa suna fitinuwa da shi. Me yasa aka ɗauki wannan matakin? Saboda yana fitinar mata, wanda ƙarshe Allah ya sa ya haɗari ya mutu. Ya za mu ce Allah ya ji kan musulmi ko? Eh, Allah ya ji kan musulmi. To duk irin wannan kaga abu ne da sananne ne. In an san mutum yana fitinan mata da fitinarsa ko ta kyau ko waƙarsa ko wani abu, sai a kore shi. Wannan sunna ce da aka samo ta daga Sayyidina Umar, tun daga manzon Allah kuma ta faru, da yasa aka kori yan daudu. Ya sa lamba ya ce hazihi alqissa marwiyatun bi sanadin munqati. Kissa ce da aka ruwaito ta da isnadi munqati'i wanda yake yankakke. Faqad Rawaha ash-Sha'bi an Umar. Imam ash-Sha'bi shine ya ruwaito ta daga Sayyidina Umar, walam yalqahu, kuma bai haɗu da Sayyidina Umar ba. Yace wanzur Hilyatul Awliya, ka duba littafin Hilyatul Awliya, juz'i na 4 shafi na 322 li Abi Nu'aym al-Asbahani. Yace wa ma hadasa kana min babi sadd zara'i, abin da ya faru din in ya tabbata to an yi shi ne a babin toshe hanyar banna da za ta kai mutane zuwa ga fitina. Wa siyasatu shar'iyya, kuma siyasa ce ta shari'a, na cikin siyasatu shar'iyya, siyasa irin wadda musulunci ya tsara, bayar da kariya ga duk abin da zai zama fitina ga mutane. Allati tatihu lil hakimi an yatasarrafa fima yakhsha ad-dawa'ir minhu bi muqtada ash-shar, wadda siyasar take bawa shugaba dama ya yi tasarrufi a cikin dukkan abin da yake jin tsoron musibu game da shi. Duk abin da ake jin tsoron ya janyo musibu, to an ba shi damar ya yi tasarrufi bi muqtada shar, wannan wadda abin da shari'a ta hukunta, da manufa ta shari'a da hukuncin shari'a, an ba shi dama ya tasarrufi.
Haka a cikin garinka, a cikin ƙasarka, kaga wani abu da zai zamo sababin fitina, shari'a ta baka dama ka ɗauki, ka hana, ka ɗauki mataki. Ko a gidanka ne wasu abubuwan suna faruwa wanda za su iya zama fitina, dole ka ɗauki mataki. A unguwarka, a garinka, haka kenan. Wadar'ul mafsadati al-muqaddami ala jalbi maslaha, wannan yana daga cikin tunkuɗe ɓanna da ake gabatar da shi akan janyo maslaha. Ka'ida ce wannan usuliya, dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Tunkuɗe abubuwa na ɓanna shi ake gabatarwa akan me? Janyo amfani. In ba da misali, gari ne gashi an kawo hari nan, yaki an kawo hari a gari, ana son za a zo a ciku da yaki. Nan kuma sai aka ce ai zinariya ta bulla, an ga zinariya ta bulla a nan ɓangaren can wajen cingalan can zinariya ta bulla, ana zuwa kawai ana kwaso zinariya. Nan kuma ga yaƙi an kawo hari, za a ci Arlit da yaƙi. Wannan ya kamata mu tafi zinariya ko mu mu kare waɗancan mayaƙan kasu shigo Arlit? Wanne ya fi? Kyauwa a kare mayaka, domin idan muka tafi zinariya suka zo suka mamaye mu da yaƙi, da mu da zinariyar don mun zama ganima. Yawwa. Amma idan muka je muka kare su, muka gallabe su, muka hana su shigowa, muka fi ƙarfin su, daga baya kuma sai mu dawo mu duba menene maslahar mu. To wannan ka'ida ce. Wani zai iya tambaya ya ce, to ai yadda fitina take iya faruwa a garin Basra, abin nan take iya faruwa a garin Madina in a Madina ne yake, to ai tana iya faruwa a Basra, dan me aka kore shi aka kai shi Basra? To ai can ma kuma dan me za ku kore annoba daga cikin ku kuma ku kai ma wa'insu? Dan me za ku kori fitina daga garinku ku kai garin wani? Tunda ai can din ma zai iya zama fitina. Malamai suka ce dalili can ya fi sauƙi saboda can mata ba su san shi ba. Haka ne? Shi kuma nan ɗan gari ne, nan aka haife shi, nan ya girma, duk an san shi. Amma can mata ba su san shi ba, kaga ba zai zane musu fitina ba. Kuma shugaba na can zai riƙa sa ido a kansa. Eh, a riƙa sa ido a kansa, ana sa yana rawani, yana rufe abubuwa don gudun kar mata su fitinu da shi. Na'am. Malam ya ce wa zalika, me yasa aka ɗauki wannan matakin? Annal mar'ata idza umirat bil ihtijabi wa tarki tabarruj. Ita mace idan aka umurce ta da hijabi, ta riƙa sa hijabi tana lulluɓe jikinta. Aka umurce ta da barin tabarruji. Tabarruji shine fitowa babu sutura mai kyau. Mace ta fito ba tare da hijabi ba shine tabarruji. Irin yadda yake faruwa a al'adar mu ta Nijar. Galibi mata zaka ga in ka haɗu da mata 100 a hanya, zaka 60 mutabarrijat ne, ko ka ce 70 ma. To su kuma waɗancan 30 ɗin suna saye da hijabi, amma 20 daga cikinsu hijabin ba shar'i ba ne, hijabin bai cika ƙa'idodin shari'a ba. Domin hijabin shari'a yana da dawabit ɗinsa ko yana da sharuɗansa. Dole ya zama hijabin ya rufe ta tun daga sama har ƙasa. Yawancin hijabansu za ga iya gwiwa ne, wata ma iya kwankwasanta ne hijabin. Wannan ba hijabi ba ne irin na shari'a. Na biyu, dole hijabin ya zama mai faɗi, an gane, yana da faɗi, ya saki jikinta, ba wanda zai matse ta ba tana tafiya gaɓoɓin jikinta yana motsawa. Tunda in hijabin ya matse ta, duk abin da yake motsi a jikinta, ƙirjinta da bayanta, duk ana ganin motsawarsu. To wannan me aka yi kenan kuma? Dole zama mai faɗi, sannan yadinsa dole zama mai kauri, ba shara-shara ba. Domin idan hijabin yadinsa ba ya da kauri, iska zai riƙa kwashe shi, ko kuma ya riƙa liƙewa da jikinta. Ko da yana da faɗi, amma sai ya ɗan fare ya liƙe, sai a riƙa ganin motsawar gaɓoɓin jikinta wanda suke sa a fitinu da ita. Dole zama yadinsa yana da kauri. Sharaɗi na uku kenan ko? Sannan kuma dole ya kasance bai da adandani, bai da ado.
Zai zama wani zallar yadi ne da baya ɗaukar hankali, ko ya zama baki kirin, an gane, ko ya zama wani kular ne amma irin wanda ba ta jan hankali. Amma ko da kular ne, in ya zama jagau ko ya zama wani wata kala ce da yana jan hankali, shi ma bai dace ba. Balantana kuma a ce yana da ado da zane-zane ko wani abu. To kaga hijabban mata yanzu duka na ado ne, kaga an masa kwalliya da wani ma har da abubuwa masu walƙiya suna yana balo balo balo. Wani ai shi zai ta ja hankalin mutane da shi. An hana mace ta riƙa tafiya tana buga takalminta dan kar karan takalmin ya ja hankalin mutane. An hana mace ta sa turare dan kar kanshin turaren ya ja hankalin mutane. To haka an hana ta ta sa hijabi mai ado dan kar adon nan, adon hijabin ya ja hankalin mutane. In za ka sayo matarka hijabi, kar ka sayo mai ado, kuma kar ka sayo mai kular irin wadda take ɗaukar hankali, wadda take jan hankali. Sayo mai duhu, mai baki, mai duhu, ko wani kalan da baya ɗaukar hankalin mutane. Ban gama faɗar sharuɗan ba, na dawo sai ka yi tambayar, riƙe ta da kyau. Sannan bayan wannan, kare zama hijabin an masa ɗinki irin na maza, an gane? Kare zama an yi wata babbar riga ko an yi wani abu haka ya zama in an ga siffar kamar irin na maza ne. Shi ma an hana kamantacceniya da maza. Kai zama ɗinkin da aka yi masa irin na arna ne, irin na kiristoci. Kiristoci suna sa wani hijabi shi ma na musamman, in ka gan shi kasa wannan kirista suke sa shi. To kar a yi wannan kuma hijabin ya zama yana da kamantacceniya da irin na wanda ba musulmi ba ɗinkin. Sannan kuma kada ta sa mishi turare ta yadda kuma ƙanshin zai ja hankalin mutane. Wanda duk yana daga cikin sharuɗin hijabi. To in ka haɗu da mata 100, ka ware 70 wanda ba sa sayi hijabi, a Nijar nake magana, 20 wanda hijabin nasu bai cika ka'ida na shari'a ba, bai wuce guda 10 ne zaka samu hijabin su wanda ya cika ka'ida ta shari'a. To kaga wannan akwai tabarruji, wannan kuma tabarrujin fitina ne. Waye zai yi tambayar nan? Bismillah, waye? Na alaikum salam, bismillah.
Akwai wanda yake shi baki ne. Baki ne haka ne. Amma kuma yana da wani kamar da ya san na filar haka.
Eh, ka'idar kawai in dai zai ja hankalin mutane to kar a sa. Ka'idar guda ɗaya ce, shin wannan adon zai ja hankali? Eh, to kar a sa. In ko adon ba zai ja hankali ba, ba a ma san ba, a maganin shi bai ɗauka hankalin kowa, ba matsala.
To sai tambaya ta biyu. Kuma akwai kuma mata masu sa doguwar riga har ƙasa da amma kuma sai a sa hijabi kuma bakin riga.
Doguwar riga ai matsatsiya ce, ai kuma mun sa sharaɗi cewa kar hijabin ya matse ta. Doguwar riga matsi gare ta. Tunda doguwar riga ce kuma tana da matsi, dole in tana tafiya gaɓoɓin jikinta su riƙa motsawa. So ake ta riƙa tafiya kamar bukka, ka san bukka da ka hijabin yana binta. Kuma an hana mace in tana tafiya wani abu ya faɗi ta duka, ko dai ta tsugunna ta ɗauke shi daga tsugunne, ko kuma ta jira wani ya miƙo mata in akwai, in ta samu. Amma wannan duka da za ta yi, abubuwa za su ɓullo ko ba za su ɓullo ba? Abubuwa za su ɓullo. Mace ta sunkuya irin wannan ma ba a so, irin wanta duka inda musamman in tana sanye da kaya matsatsu. Duk wannan saboda gudun fitina. Eh, na'am, a taƙaice.
Kuma da akwai wani hijabi yanzu wanda suke yayi, ana cikin matan gwamna. Hannu ake mashi irin na rigar maza. Hijabi ne amma yana da hannu haka, irin wanga hannu wanga na rigar maza. Na shi ma dai.
A hijabin hannuwa, dan an masa hannuwa ba laifi ba ne hijabin, amma ɗinkin dai ya zama ba irin na maza ba ne, ya bambanta. Da an gani an san wannan na mata ne. Wannan ba laifi dan an yi hannuwa, za ta fi ma jin daɗi, tunda in baya da hannuwa sai ta ware in za ta yi wani abu. Sannan in tana da jariri ya kamata a yi masa zip a baya, ta yadda in yaron yana ihu ko yana kara ta janye zip ɗin kan shi ya hito waje. Amma in babu zip sai ta hankaɗo shi, shikenan sai a yi na wata ba'ara ko in ƙyale. Ba'ara ce wadda ta sayo bunsuru daga kasuwa, ta tashi ɗauko bunsurun sai ta haɗu har da zanen duk ta yi sama da shi. Wata rungumo ya ƙi tahiya ya garje, ya ta rungumo shi da wurin rungumowa dan wauta irin tasu, kawai sai ta haɗu har da zane duk ta yi sama. To kaga me aka yi kenan, eh? Ban ji ba.
Ban ji ba.
A wani ba ne ke magana.
A ba are ne. To dole sai an kiyaye wannan. Me yasa duk aka yi wannan? Gudun fitina, don zina bala'i ne wallahi, wadda muka mayar da ita yanzu abin sha'awa, muka mayar da ita wai wani abin tunƙahu, muka mayar da ita wani abin ado, abin burgewa, ana kiranta soyayya. Wallahi ba karamin fitina bace. Duk inda zina ta yawa a gari, babu albarka a garin, annoba ce kawai za ta sauka. Duk laifin da kaga Allah ya zartar da hukuncin kisa a kansa, kuma da siga mafi muni, da siga mafi muni, duk irin tausayin da Allah yake wa ɗan adam, irin tausayin da Allah yake wa ɗan adam, wanda manzo Allah yake cewa Allah ya fi uwa tausayin ɗanta, Allah ya fi tausayin bawansa fiye da yadda uwa take tausayin ɗanta. Yanzu uwa za ta iya sa dutse ta yi ta jefe ɗanta har ya mutu? Akwai uwar da za ta iya wannan? Zai wahala. Amma Allah ya yadda a yi ta jifanka, tare da cewa ya fi uwa son ɗanta, wato ya fi son ka fiye da yadda uwa take son ɗanta, amma kuma ya yadda a ɗauki dutse a yi ta jifanka sai ka mutu. Wannan ya kamata ka yi wa kanka ayat tambaya, wai laifin nan menene matsalar shi? Ya kamata ka yi wa kanka wannan tambayar, saboda laifi ne mai matuƙar haɗari, mai matuƙar muni. Zina wallahi yana shafar rayuwa, yana shafar al'umma, yana shafar tattalin arziki, yana sa annoba ta sauka, abubuwa da yawa na bala'in zina da suke faruwa. Duk mahaifar da maniyin zina ya shiga cikinta, wannan sai ta yi tasiri hatta akan 'ya'yan sunna da za su kwanta a cikin wannan mahaifar, sai ta yi musu illa. Ba ƙaramin bala'i ba ne. To shi yasa aka yi ta ɗaukar wa'annan matakai don gudun faruwar irin wa'annan bala'o'in. Ina nema muka tsaya mu samu gurin kwana. Da zalika annal mar'ata idza umirat bil ihtijab wa tarki at-tabarruj wa ghairi zalika mimma huwa min asbab al-fitnati. Ibaran tana da tsawo sosai, kenan mu tsaya daga nan. In muka dawo insha Allah za mu tashi wannan gaba. Da fatan abin faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.